أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وآله المطهرين ومن والاهم من الصحابة والتابعين وسائر الأمة بإحسان إلى يوم الدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أما بعد، jama'a za mu ɗora da ci gaba da jawabi kan mas'alar Alƙur'ani da sirrin Alƙur'ani da fito da bayani na haƙiƙa game da dalilan da suka kawo ƙarancin tasirin Alƙur'ani a cikin al'umma. An san dai inda aka kwana. To kamar da na koro magana, la yakhfa alayya anna dhabba an hadarati ulaika al-khulafa'i thalatha radiyallahu anhum عن الغارات التي تشن ضدهم من قبل غلاة الرافضة هي الداعي الأكبر للسيوطي على لجوئه إلى الكلام الذي قاله الزركشي. Bai ɓuya ba gare ni kasancewar buƙatuwar, jazakallahu khairan, al-imamu Suyuɗi zuwa ba da kariya daga hare-haren da gulatu na Rafida suke akan halifofi uku na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine ya sa shi fakewa a baya ga maganar Zarkashi da ƙarfafarta. Kama la yakhfa annahu qad adraka ma fi kalami Zarkashi min adabi al-mutabaqati al-waqi'i wa lihadha istadraka alayhi bi kalamihi al-mutaqaddimi. Kamar da bai buya ba gare ni ga dukkan kuma mai basira cewa shi kansa al'imamu Abdurrahman As-Suyuti rahimahullah ya fahimci cewa maganar al'allamatu Zarkashi ta saba da waƙi'i. Akwai buƙata ta kariya ga yimma guda uku, sai dai maganar da ya faɗa ɗin an san ba haka take ba kuma. Da haka bayan ya ƙarfafi kansa da maganar, ya mata dajiya da faɗinsa a ruwayatu ani salasa qalilatun jiddan. Riwaya daga waɗannan ukun kaɗan ce, saɓanin yadda Zarkashi ya nuna. Wasabab fi zalika taqaddumi wafatihim ala wafati Ali bin Abi Talib. Sai ƙara da wannan ta'aqibi, ya goyo kan maganar da cewa sababin ƙarantar ƙira'arsu a riwayarsu a tafsirin Ƙur'ani, ba kuma a tafsirin Ƙur'ani ba a gaskiya, amma matsalar addini gaba ɗaya ta ɓangaren riwayar hadisai, cewa kasancewar a wafatinsu ya gabaci na Imamu na Ali bin Abi Talib. Wa nanu misluhu nu'ayyidu fikratar difa'i an ha'ula'i sadati thalasa. Tuni ma ina ƙarfafar tunanin kariya ga halifofin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam guda uku, wa inna ma nakhtalifu ma'ahu fil kayfiyya, saɓanin da shi a gurin hanyar yin yadda za a yi kariyar ne. Fal islamu kama wasafahu Allah ta'ala dinul haqq. Babbar sifar da Allah ya yi wa musulunci jinjina da ita, huwa allazi arsala rasulahu bil hudi wa dinil haqq. Babu wata sifa da ta kai wannan agun Allah, kasancewarsa dinul haqqi, addini da aka gine shi akan tsantsar gaskiya. Ma'ana addinin musulunci bai yadda da sassauci a game da maganar nukɗar gaskiya a cikinsa ba. Komai rintsi musulunci bai yadda a yi ƙarya ba. In aka rasa wannan sifar, musulunci ya rasa ginshiƙinsa mafi ƙarfi, dinul haqqi, addinin da aka gine shi kan gaskiya.
Kowane irin hari za a yi wa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, ya wajaba a kare su da gaskiya tsantsa. Kare su da ƙarya na ya bar musulunci. Za a ɗauki wannan ya fita daga koyarwar manzon Allah. Dinul haqqi. Wallahu alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lam yakun radin an ad-difa'i an hadha ad-dini al-haqqi illa bil haqqi. Ko shi addinin musulunci Allah bai yadda a kare shi da wani abu sai gaskiya. An samu ja in ja tsakanin Bayahudi da sahabi akan mas'alar satar taguwa. Daga baya shari'a ta ƙi kayawa, ta ƙi cinyewa, aka tafi gun manzan Allah, wanda sahabbai sun yi ƙoƙarin kar a kai ta gabansa saboda sun gane ɗan uwansu sahabi ne bai da gaskiya, Bayahuda ne mai gaskiya a rigimar. Sai suka so su mutsiki kes ɗin a tsakanin su da wannan sahabi, su ɗora wa Bayahudi laifi. Shi kuma ya kafe ya ce sai dai a je in annabi ne wannan hukuncin to ya yadda. Bai yadda da wannan abu sai dai a je gaban manzan Allah. Duk dabara da za su yi masa, ya ce sai dai an je a kai shi gaban manzan Allah. Amma da aka je ya ta kaya, take ma'aiki ya yi bincike ya canja hukuncin nan, har aya ta sauka akan Bayahudi ta la'anci wannan sahabi da ya rashin gaskiya kuma ya ɗora wa wani. To ya kamata mu ɗau wannan samfurin. Shi wannan addini namu da wannan yayi nasara. Kare shi da ƙarya to ya rushe shi, ya zama ba musulunci ba kuma. Kama anna sammata risalatun uzma la adri kaifa taghayyaba ko taghayyabat jumlatan, kaifa taghayyabat jumlatan an sadatina ulama. Akwai wani babban saƙo wanda dole a fito da shi a nukudan nan. Abin mamaki, mafi yawan malamai sai kaga tare da girmansu in sun shiga wannan nukudar, wannan saƙon sai kaga sun manta shi batatan jumlatan, ko manta suke ko take suke, Allahu alam. Risalan ajma'u ala sihhati suduriha anil famil mashhud lahu bi annahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Risala wadda duk malamai sun haɗu kan ta fito daga bakin da baya ƙarya, shine bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bakin da Allah ya shaide shi duk abin da ya furta ni na sa shi, ni mai tsananin ƙarfi da iya danƙa, shine shadidul quwa, allamahu, ni na koya mai, na tsarkake shi ba ɗar ba wai kan duk abin da ya faɗa ni na faɗa. To wannan harshen da ya samu wannan shaida, wanda sadda yake magana Allah ce ka daina kallon shi yake, ni nake, in ji Allah. Saha inda aljami anna hadha alfama qad sarraha wa da'a rabbahu as-sami al-mujiba qailan. Duk sun haɗu kan cewa illa shirzima kaɗan da suka ƙi gaskiya su koma bayan sarrai, wannan tsatsarkan harshe ya yi wa Allah wata magiya. Duk sun yadda, duk salihai sun yadda, illa tsirari ba a tasu su kuma wannan ko a cikin muƙaddima mun ba su amsa cewa wannan harshe mai tsarki ya roƙi Allah ya ce Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa khzul man khazalahu. Shi da Allah ya faɗa masa wannan, ya Allah wanda ya jibinci wannan ɗan uwa nawa ka jibince shi, wanda ya gaba da wannan ɗan uwa nawa kai gaba da shi, wanda ya dafawa wannan ɗan uwa nawa ka dafa masa, wanda ya taɓar da shi ya share maƙafa ya taɗe shi ka taɓar da shi. Jama'a, hadha du'a'u, inda malamai sun dubi risalar da take cikin addu'an nan za su gani amun wa shamilun li kulli man ada aw khazala Hadhihi shakhsiyya. Allah bi annabi bai ware wani ba. Duk wanda yake da hannu gun taɓar da ko zaluntar ko cutar wannan ɗan uwa na manzon Allah, wannan addu'a ta hau kansa. Bi ayyi sifatin aw shakalin aw siga kana. Manzon Allah bai ware wani nau'i, ya ce sai in a magana ilimi ne kai masa rungushe ko a wata falala tasa ka Musa ta ko ka rushe ta, a'a wannan ba laifi. Malamai sun san duk wannan nau'in abin da suke wa bawan Allah na ya shiga cikin addu'an nan ta annabi. Duk kulle-kullen nan da suke sun sani annabi ya addu'a wanda duk yayi ya ce Allah kakka bashi. Ala nas'alu anfusana ka mu'minina wa musaddiqina bi jami'i ma sahha min aqwali hadha an-nabi al-a'zam. Yanzu malamai da mu dukkan mu ma jahilan ba ma kan mu tambaya ba, a matsayin mu na wanda muka yi imani muka gaskata duk abin da annabin nan mai girma ya faɗa. Limaza qad tazallala al-yawm, me ya kaskanta musulunci ya kaskanta mu musulmi a yau? Wal qur'anu adana bil ulwi, ga alƙawarin ɗaukaka alqur'ani a aikace babu. Wa antum la'alawna wa antum la'alawna in kuntum mu'min. Me ya jawo antum la'alawna babu ita? Wannan risalar ya kamata malamai su tambayi kansu. Limaza usibna bil jaza'i wa safki dima'i bil qatl wad damar. Me yasa aka jarrabi yau musulmi da ƙasashen su? Ba kuma yau batun jiya, tsohon zance ne. In ka ji firgici da razani a cikinmu ne mafi yawa akwai, amma ba a nisbar yawa a cikin ƙasashen kafirai za ka ce babu. Da zub da jini da kisa da dammar rayuwa a cikinmu. Wa'adin alƙur'ani gare mu shine aminci da amani, al'amn wal amanu, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Malamai me yasa ba su tambaye kansu ina wannan alƙawarin, me yasa babu shi a yau? Limaza qad usibna bil faqri wal ju'i wa dhiqil aishi wal qur'anu wa adana bir rizqi ar-ragadi wa nailil makhraj min kulli dhiqin. Me yasa a yau talauci a cikin mu yake, kuncin rayuwa a cikin mu yake, yunwa a cikin mu take, koma baya a cikin mu take, amma kuma abin da ke cikin littafin alƙawari aka yi mana da arziki mashasha daga inda muke zato da inda ba mu zato, da samun mana mafita daga dukkan rintsi, sawa'un mun motsa ko muna kwance daga inda muke kan gadajenmu, a ba mu yadda za mu yi da duk wani rintsi mu fita daga ciki. Allah yana cewa in tansurullaha yansurkum. Me yasa yau ba nasru din? Muna ku taimakon? Wa inna jundana lahumul ghalibun. Wallahu ma'akum walan yatirakum a'malakum. Duk ina suke aikace babu su a yau. Kafin ba da amsar can ga al'imamu Suyuɗi, nake son don mutane su gane girman me yasa dole a ba da amsar. A cikin amsar da nake bayar wannan fita daga matsalolin nan yake. Abinda aka dinga gani yin sa kamar faɗa ne da wata firka a musulunci, a haƙiƙa zama faɗa ne da musuluncin, faɗa da annabin musuluncin. Wannan ce ya jawo waccan addu'a ta faɗa kanmu. Ala yakhdur bi balil ulama ila alla hadha ad-du'a huwa allazi asabana shu'umuhu. Malamai ba sa riyawa ko da da wahami, ba sa riyawa ko da da wahami, wataƙil wannan shu'umin waccan addu'ar ne ya faɗa kan musulmi. Ana kuma ta daɗa su kwana, kunne na toshewa, shi kuma yana ta da dira kanmu. Mun ƙi mu gane ya ƙi ya gyara. Mun ce yadda muka tsaro ɗin nan mu haka muke son mu ci gaba. Ya ce to ku ci gaba na gani, ni kuma sai kun dawo yadda na ci. Min ajili annana li khizlanina li hadhihi dhurriyyah mazluma. Yace da Qur'ani da waɗannan raunanan da na ban muku liƙe suke, sirri ne a haɗe, kakku raba su. Sai aka zo aka yi ta zaluntar su. Saboda kamar yadda wani malami ya faɗa za mu ka a gaba, ya ce me aka ce ne Allah Allah ko Allah wannan ya lafazin yake, Ba wannan ba. Uzakkirukumullah fi alibiti ce kawai yana mana magiya ne kan mu zalunce su. Yana magana da izza kan mutum da aka fi ƙarfinsa, wanda yadda duk aka so za a iya mai. Yake cewa yana rarrashin mu, mu tausaya musu. Na kawo wannan lafazin da yake cikin Minhajus Sunna. Ina kaucewa faɗan sunan dan na ga kuna ta san cewa kuke watakila da na faɗi Minhajus Sunna ko Ibn Taymiyyah ku ce ina raddi. To ni kuma abin da nake son ku fahimta, wallahi su ma waɗanda kuke son ku burge ɗin, in yi karatu na ba tare da taɓo niƙaɗin da su ne ruhin musulunci ba, kamata yi su gyara su dawo kan wannan maslahar da nake kira kanta. Ba ku za ku sha'awar mu yardar da su ta fuskar daina yin wannan saƙon a iyar da shi. Ban gai kimar da kuka damu kanku ba. Wanda zai ji karatuna ya ji shi a tsarinsa, wanda ba zai ji bai bar min abina. Amma na rasa me ya samu tunaninku kuka takura sai a daina duk wata magana da za ta zama ita ce risalar da a gani na amfanin wannan teburin kenan. Ya za in na zo sai dai dinga cewa wani mutum, tare da ya kamata a faɗi mutumin da littafin dan jama'a su guje shi, amma kuka nuna kun gaji da haka ba kwa so. Amma dai ai gashi yanzu na jero tambayoyin da har su suna neman amsa su, kuma ga amsa ina bayarwa. In suna da amsosin ba wannan ba su kawo, amma dai kowa yadda akwai tambayar. Akwai mai musa akwai tambayar? Sai ƙari ma abin da ba a kawo ba za a kawo na tambayoyin nan gaba. To malamai ba sa tunanin shu'umin addu'a can ne, wakhzil man khazalahu, wanda duk ya share kafarsa ka share mai. Gashi wasu sun fito ƙararra sun share kafar, sun kashe shi, sun kashe 'ya'yan, sun halatta jinin, sun rufe martabar, sun dasa ƙarairayi, hatta kai ga littattafan tafsirin alƙur'anin da annabi ya ce da ƙur'anin nan da Alhassan da Husaini ne, dan yana magana itiran nan Ali ne farko radiyallahu anhu. A cikin waɗannan tafasiru akwai wanda suke rubuta ɗan giya ne ma aka haɗa da ƙur'anin, ake ɗora saƙon ana gaya wa duniya cewa ɗan giya ne ma. Shi kuma ga saƙon can da annabi ya bari cewa sirrin ƙur'ani ma ba zai taɓa tasiri ba sai an haɗa su da shi. Ya faɗa ƙarra a wata riwayar, ni na yaƙi kan saukarsa, kai ku za ka yaƙi kan tawilinsa. Ya nuna cikamakin aikin da ya zo da shi, shi zai yi. Magana babba ce. Wannan laifin da mai shi ba ni ba ne, hadisan da suka ɗora na kan wannan haƙiƙar, inda laifi nasu ne. Har yau ba a ce ba hadisai ba, har yau ba a ce ba haka suke ba. Kuma neman mai shiryar da ni nake har yau. Ku ba ku kawo maganar tafi wadda nake ba, wanda kuke tsoron kar su ji abin da nake faɗa ba su ji daɗinsa ba, su ma ba su kawo min fiye da wanda nake faɗar ba. Da haka ku yi haƙuri, shi zan ci gaba da faɗa. Kuma ban ga wata amfanin wannan rayuwar ta ba, ba zan wa manzala wannan ƙanƙanuwar hidimar da aka rasa mai yin ta, saboda wasu sun sani suna tsoro, wasu kuma abin ta kace wala ba su ma san inda aka nufa ba gaba ɗaya. Shine nake cewa da malamai su tambayi kansu, ba sa jin cewa shu'umin addu'a can ne da annabi ya ce wanda duk ya taɓar da Allah ka taɓar da shi. Ita ce yau ta dawo kan musulmi, ita ta jawo duk abubuwan can da na nemi na tambaya ba amsa. Me yasa alƙur'ani ya alƙawari kaza babu aka sun sani, alƙawari kaza babu aka sun sani, alƙawari kaza, duk alƙawarin nan akwai su kuma kowa da a ƙasa a yanzu babu su, ba mai musawa. To dan me ba za mu fito mu yi wannan tambayar ko dan a ba mu amsa? Ni a ya fahimta ta sirrin ƙur'anin da annabi ya yi bayani ƙarara gashi, ya kuma yi addu'a wanda duk ya taɓar da wannan sirri Allah ka taɓar da shi. Ita ce ta faru musulunci ya taɓi a yau, ita ta jawo taɓewar musulmi. Domin ga karatu zan biyo da shi, kuna ganin yadda aka ƙirƙiri al'amura, maganar tafsiri ce. Waye ya san tafsiri banda Sayyidi Ali?
Gani al-Imam Suyuti a matsayinsa ya kawo maganar nan, amma ba zai kare ta ba. Dan me ba za a batta yadda take ba? Sayyidina Abubakar da makaminsa Allah yarda da shi, ba mu za mu tsagawa Allah yadda zai ba. Ko irin makamin da ya ba Sayyidina Abubakar ya ishe shi, akwai irin makamin da ya ba Sayyidina Umar ya ishe shi, akwai makamin da ya keɓanci Sayyidina Usmanu da shi ya ishe shi. Ba sai mun yi wa Allah iya yi a hukunci, ya hukunta mun sauya, ya ce mun kore, ya tabbatar mun Musa, mun ƙagi abin da daga gunmu yake, mun kuma ce shi ne daidai. Ni a gurina ba zan iya tafsiri ba sai an san hakika a me zan yi tafsiri. Ba zan yi tafsiri a wannan gadar zaren. Tun daga shimfiɗar ƙawa'idu na tafsirin da suka yi sun rushe risalar manzon Allah a yadda take. Ku kuka ce tafsirin nan, to ina fito da ƙawa'idin da zan tafsiri a kai. Ni zan tafsiri bisa tsarin da ya inganta daga manzon Allah. Ina kan kuskure, malamai abin da za su fito min da abin da ya fi nawa. Gana wannan fito da shi da hujjojinsa. In babu kuskure abin da nake abin nan tafi kai. Amma zan tafsiri a wannan tsarin har ta kai ga in zo ina fassara la taqrabu salata in ce kan Ali ta sauka, ba da ni ba a wannan. Akwai wannan a Jalalaini ko babu? Allah ya yarda da su, amma tawaya ce wadda dole a gusar da ita. Na ga muku talifi, malaman da suka kirkiri qawaid na talifi sun ce in bai samu ɗayan abu huɗu ko shashin su ko dukansu ba, kar a yi shi. Ka zo da abin da babu, ko ka ƙara abin da ya tawaya, ko ka sharhanci abin da ya ɓuya, ko ka rage abin da ya tsayi. Hudun nan su suke ja a talifi. Kamar da ni ba zan tafsirin Kala Kato ba. Kawai ku zo ku taru ba ku yi kayoyi ku tafi ga matsaloli na hakika, saboda watakila za su iya jawo muku ko su jawo min surutu. Mu zo mu yi ta noman barka a gu ɗaya inda muka kwana mu tashi gobe a gun. Kawai in ta ba ku yi kayoyin da duk gari ana ba da su kun san su. Wannan bayanan da ba a yin su ko bisa rashin sani ko don tsoro ko don ƙin gaskiya, su ne a gani na abin da za a yi zama an zo da ƙari kuma wanda addini yake buƙatarsa, al'umma suke buƙatarsa, ilimi yake buƙatarsa, tafsiri yake buƙatarsa, ƙur'ani yake buƙatarsa. A dawo da ƙawa'idu na tafsirin bisa ƙa'idar da manzan Allah ta kai, ba bisa ƙawa'idin da Banu Umayya suka shimfiɗa ba. Lokaci yayi da za mu ce da Banu Umayya kalla. To jama'a, na ce muku zan ci gaba da bayani har ku gane amsar tambayar da na yi. Ba komai ja rushewar daulolin musulunci ba, shu'umin addu'ar annabi da ya yi a kan wanda duk ya zalunci iyalinsa raunana, kuma al'ummar suka zalunce su, suna raye aka kashe su, bayan ba su aka yi ta kara makasan har zuwa yau. Duk wani abu da zai nuna an zalunce su a yi tawilinsa, duk wani abu da zai fito da haƙƙinsu a rushe shi. Har abu ya zo kan maganar tafsiri a yau ana ƙirƙire-ƙirƙiren ma yadda za a rushe haƙiƙar shi ilimin tafsirin da mufassirin na haƙiƙa, wanda da naɗawar annabi shi ya naɗa Sayyidi Ali a matsayin wanda duk yake son ya san haƙiƙa Ƙur'ani ya taɓa shi. Ba ni nake wannan magana ba, kuma wallahi ina ga muku ba wani littafi da za ku ganta a ciki, balle a ɗauka kwafota ne gun wani ko wani ne yasa ni nake. Wallahi abin da yake ni ga wannan tsabar bin riwayoyi daga asalinsu bisa 'yanci, ba tare da sawa kai ƙangin ga yadda ake faɗa ba, ko da na ga ya saba tunda haka ake faɗa ni ma haka zan faɗa. Duk ga yadda nake sha'awar ta zama tare da ni, ko wadda nake gudun ta zama a kaina, ko wadda nake gudun ta fashe, ko wadda nake gudun ta tare ni, radda duk zan fuskanci Ubangiji babu mutum ɗaya da zai bi ni. Gwamman jiwa Allah da abin da zan iya bashi amsa. Shine wannan da yanzu nake iyar muku. Kofa tana buɗe, duk wanda yake da fiyar da shi a shirye nake kawo mu, amma da irin tsarin da na kawo ba da san rai ba. Ku ji da kyau.
Faqad annabi sallallahu alaihi wasallam ala kulli man khazalahu aw zalamahu bi an yusibahu Allahu bizulli wal khizlan. Malaman mu sun haɗu kan annabi yayi addu'a wanda duk ya tabar da shi ko ya zalunce shi ko ya taimaka aka zalunce shi, to ya ce Ubangiji ka tabar da shi. Ana yi ko ba a yi? Mafi yawan daulolin musulunci akan haka su ko ba akan haka su? To kun ga sirrin taɓewar musulunci da musulmi. Annabi ne a hir aka ƙetara ya kuma yi addu'a ta amsu ta faɗa kan musulmi. Halla wajadal ulama'u dariqatan lidhabbi an al-khulafa'i thalasa. Mun rasa hanyar da za mu kare halifofi uku ne, mun yadda manya ne, amma mun rasa hanyar kare su ne illa bi zulmil khalifatin rabi, sai ta kan zalunta halifa na huɗu. Ita kadai ce hanyar kare su. Allah ya ɗaga shi a yi ƙas da shi, ya ba shi a Musa, ya tabbatar masa a kore. Ita kaɗai muka gane hanyar da za mu kare ‘yan uwansa su uku, wanda akwai ta hanyar karewar ba wannan ba. Wa khizlanihi, da tabar da shi, tabar da annabi yayi addu'a wanda duk ya tabar da shi ya ce Allah ka mayar mai da yadda ya kai masa. Hadarinta ya isa. Wa in kare khasa'isi, da Musa maratibunsa. Halla kana fi qawli al-haqqi kifaya anil luju'i ila al-batil. Ba za mu faɗi gaskiya ba don mu wadata gaburan faɗar ƙarya. منذ متى أصبح الباطل معتمدا يجوز الرجوع إليه والاستناد عليه للدفاع عن الحق؟ Ina tambayar malamai, daga yaushe ne ƙarya ta zama jigo a musulunci har da ta halatta ga malamai su dinga yin ta kansu tsaye saboda sunansu malamai? La yus'aluna amma yaf'aluna wa hum yas'alun. Su ne masu hisabi na ƙarshe, ba mai iya tambayar su dan me kuka yi, sun manci akwai mahalicci. Yaushe ya halatta ƙarya ta zama majingina da za a fake gare ta da sunan kare gaskiya? Ban san wannan ba a musulunci. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Al-fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al haqqi bil haqqi. Haka sai di Aliyu ma'aiki kirari a dahiyal madhuwat. Salli ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wa na ya ce wal mu'lin al haqqa bil haqqi wad damig li jayshatil abadili. Ita ce sifar manzon Allah da ita yi nasara, da ita yi buwaya, bai taɓa kare gaskiya da ƙarya ba duk rintsin da ya shiga. Ban ga dalilin kuma da za mu yi wannan ba mu. Da haka dole mu fito da waɗannan nukuɗoɗin mu gyara su don mu fassara Ƙur'ani a tsarin da manzon Allah ya shimfiɗa. Wannan bayanin da nake muku jama'a shi zai sa sadda za mu zo gun tafsiri ba za ku dinga wahala gun gane kusakuran da suke cikinsa ba. Akwai su ne da yawa, kuma dole a yi tambihi don mutane su gane daga inda matsala ta shiga musulunci, ba daga kafirai ba ne, daga mu ne. Mu gyara ya gyara, mu ci gaba ya ci gaba. Don haka mu komo kan mas'alar da al'itikan na al'imam Suyuɗi ya ɗora mufassirai kai. Mafi yawan duk tafsirin duniya aka rubuta wannan magana, aka gwamutsa ta'abiri, aka ɗauko san rai, aka mai da shi ilimi ya watsu a duniya. Mashahuran mufassirai 10 ne, wallahi mashahurin mufassiri ɗaya ne tak, ɗaya ne tak. Wannan shine abin da yake a haƙiƙa, zan kuma tabbatar. Da haka da za mu tafsirin nan babu wannan gwamutsa-gwamutsa, ɗaya ne tak, kowanne da baiwar da aka yi masa. Mu ba ma Musa wannan. Yadda idan Shi'a suka yi hari kan Abubakar da Umar da Usmanu muke tararsu, haka in sunna suka yi hari kan Ali muke tararsu. Kuma anan an yi harin nan, kuma ganin na tararsu tare da ina cikinsu. Ba gaskiya ba ne. Mufassirai mashahurai a sabbai 10 ne, ɗaya ne tak. Duk ilimin malami kan wannan na shirya ya zo mu tattauna da shi. Awwalan, abu na ɗaya, hujja ta ɗaya take tabbata waccan magana ta al'imamu Suyuɗi rahimahullah ba haka take ba. Da ma shi al'imamu Zarkashi ɗin da ya ciro gunsa Ba haka take ba, sun kare gaskiya ne da abin da ba gaskiya ba. Bima anna Allah ta'ala qad arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil huda wa dinil haqq wa annahu ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Da mu da dukkan musulmi kowa ya sani cewa Allah subhanahu ya aiko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shari'a da addinin gaskiya, kuma Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana a harshen manzo Allah cewa shi tsatsarka ne, baya karɓar komai sai tsatsarka. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Fala budda ala al-ulama'i wal amru hakaza an yazkuru adillatahum ala dukhul al-khulafa'i thalathati fi adad al-mufassirin al-mashhurin. Dole akan malamai, ba al-Imam Suyuti kawai ko shehin shehunansa al-Imam Zarkashi ba, ko shehunan mufassirai da suka zo a bayansu suka cira daga gun suka rubuta littafai, malaman tafsiri yau suke ta iyarwa. Na'am, ya zama dole akan duk wanda ya yadda da wannan risala yake yi da ita ya faɗi dalilinsa kan cewa mufassirai a sahabban ma'aiki da suke ɗauke da sirrin Ƙur'ani mutum 10 ne, na farkon su hulafa huɗu. Dole a faɗi dalili, ba zama da ka kawai al'imamu Zarkashi ya faɗe ta ta zama nassi ba, rahimahullah. Amma a nan ya yi kuskure, ya faɗa abin da bai da wata hujja kai, illa da wani ce ya faɗa ne don a karya shi'a, sai mu ce na'am, karya su da hujja ta gaskiya, sai mu zama tare da kai, amma ba da irin wannan abu na san rai ba. Ana fata ana ji. Wahum fi nafsil waqti yaquluna anna riwayat at-tafsir anhu qalilatun jiddan. Ku kalli tifka da warwarar wadda take cikin itikan. Yace mashuhurai da tafsiri mutum 10 ne, kuma ya matsa gaba ya taƙibi ya ce duk da mutum uku daga cikin riwaya gare su kaɗan ce ƙwarai. Ku duban wannan jama'a. Fi min at-tanaqudi ma yadullu ala adami misdaqiyatina wa taharrina al-haqqa fi ma nadinu bihi min al-ara'i wal mutaqaddat. Wannan zai sa a dinga shakkun malamai in za su dinga irin wannan magana. Wannan yana nuna tufka da warware, wannan yana nuna rashin gaskiya gurin kafa hujja, wannan yana nuna rashin damuwa da waƙi'i, cewa kawai abin da ya dame mu kafa abin da muke kai, mu kare ra'ayinmu ko da ba daidai ba ne. Shi ne abin da wannan ke nuna. Wa huwa arun yanbaghi bal yajibu alaina an natajannabahu fi jami'i harakatina wa sakanati hayatina dunyawiyya, fa kaifa bima yamuttu ila ad-dini bi aqwasila. Aibi ne mutuka mu ɗauki wannan hanyar ba da kariya ga aƙidarmu ko ra'ayinmu. Ya wajaba mu guje shi a dukkan motsinmu da dukkan zamanmu a al'amuranmu na duniya, ballantana a al'amuran da suke da alaƙa da al'amuranmu na lahira da mafi ƙarfin sila. Fa iza kanat riwayatu tafsir anhum qalilatan jiddan, fa kaifa jaza lana an nasifahum bishurati fi fann tafsir. Idan mun yadda cewa riwaya daga guda ukun nan da lafazin al-Imam Suyuti qalilatun jiddan, haka ya ce, duk wanda ya duba inda na faɗa zai gani, ya ce qalilatun jiddan, kaɗan ce ƙwarai. To da wace hujjar kuma ya sa su cikin mashuhurai da tafsiri? Kun ga dan yana al-Imam Suyuti wannan dole mu yi wannan tambayar. Ba zai ko dan yana al-Imam Suyuti ya faɗa abin da a zahiri ba haka yake ba, kawai a bi shi akai. Ka ce riwaya gare su kaɗan ce ƙwarai, kuma ka ce suna cikin mashahurai da tafsiri. Kaga cikin biyu dole a rushe ɗaya, ko dai su zama ba sa cikin mashahurai da tafsiri in dai riwaya gunsu kaɗan ce ƙwarai, ko kuma ya zama ba gaske ne ba riwaya gare su kaɗan ce ƙwarai, a'a suna da ita da yawa don su zama mashahurai da tafsiri. To me yasa dole a kore maganar yawanta bayan an tabbatar musu da sifar da ba za ta yi ba sai da yawa? Saboda za a zo a yi tambayar da ba amsa, a ce ina riwayoyin suke, a shafa babu. Sai aka ce babu ita don kakka ce ina take. Mashahurai ne da tafsiri, za ka ce ina tafsirin, babu. Sai aka tafi gaba can aka hana ka kin yi wannan tambaya, kaɗan ce fa ƙwarai. Amma wacce magana kuma tana nan, ana son ka kalle su a matsayin mashahurai da tafsiri. A gani na nan ba musulunci ba ne, suna da falalar da ta ishe su. Shi kuma wanda aka yi wannan a bar masa, Allah ne ya raba ba mu ba.
Ana jin wannan? Abu na ɗaya kenan, neman in ma dai a tabbatar da shuhura, an rushe yawan abin nan, an magana cewa ƙilla riwaya ce kaɗan, in ma ta tabbata riwaya ce kaɗan, shuhuran nan a rushe ta, a gaya jama'a ba gaskiya ba ne, mun dai faɗe ta ne don faɗa da 'yan shi'a, shikenan da ku yafe mu. In kuma gaske ne mashuhure ne, to riwayar nan akwai ta a nuna ta, shikenan. Wannan sarrar ni ba ni a ciki. Magana ta ɗaya. Ta biyu, a ta'alilin anna ta'alilal ulama allazina sabaqa dhikruhum bi anna taqaddum wafatil khulafa'i thalatha wa ta'akhkhura wafatil khalifati rabi huwa sabab fi qillati riwayatihi wa kasrati riwayatihi huwa. Uzurin da suka yi da cewa me yasa ba su da riwaya da yawa, sai al-Imam Suyuti ya ce saboda sun riga shi rasuwa, shine na ƙarshen su rasuwa, shi yasa yake da riwaya da yawa ta tafsiri. Su kuma sun rasu kafin su, sai riwaya ta zama kaɗan. To wata ma wannan maganar bana tare da ita da hujja, zan iya karɓar ta in an ban hujja da ta fitawa. Ga dalili: alhaqqu alladhi la ghubara alayhi huwa ma awradahu al-ulama bi turuqin kathira. Abinda na gani wanda shine gaskiyar da ba ƙura kanta, riwaya ce da na ganta barkatai da take tabbatar da akasin magana Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala. Daga ciki Abubakar al-Isma'ili mai mashahurin littafin nan Aljami'ul Mukharraju ala Sahih al-Bukhari ya tabbatar da ita, Qurtubi a tafsirinsa ya tabbatar da ita. Zan kyala lissafin maraji'u saboda lokacin namu, ban san ba ma yanzu mai lokacin ke cewa da raguwa. A juz'i na 1 shafi na 58, lamba ta 100, a lamba ta 78. Jama'a tara hankali. Daga Abi Ma'amar anna ba'dhan nasi sa'ala Abubakrin. Abu Ma'amar ya ce wani daga mutane ko wasu sun tambayi Sayyidina Abubakar amma na qaulihi ta'ala, kan ma'anar faɗin Allah wa fakihatan wa abba. Faƙala sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce ayyu ardin tuqilluni wa ayyu sama'in tuzilluni idza qultu fil qur'ani ma la a'lamu. Shi Sayyidina Abubakar bai da'awar yana da riwayoyi na tafsiri ba, mafi ba ma rigingimu na gawami da tafasir ba, mas'ala ce kan lugar larabci. Fakihatan wa abba ba nukuda ba ce ta ulumul fiqh na tauhid na tafsiri, mas'ala ce ta ulumul lugati na tafsiri. Amma ya ce babu sama da za ta yi min lema daga fushin Allah, ba ƙasa da za ta iya ɗauka na daga fushin Allah in na faɗa abin da ban sani ba. Ma'ana ban sani ba, abba ya ce ban san ma'anarta ba. Wannan da isnadi tabbatacce altafamu. Da haka as-siddiqul akbaru radiyallahu anhu, mu kun ga agonmu a faɗi wannan shi ma daraja ce. Maimakon ka juya ta kai kirkirce ne, mutum ne mai gaskiya, an tambaye shi abba ya ce bai sani ba, wannan ba daraja ba ce? Ka gani garin an tafi yin akasi, an bar abin da ake nema, an tafi laliban wanda babu, ga kuma abin da ake nema a gun. Yadda Allah ta tabbata gare shi. Kad khalafa man za'ama anna qillata riwaya anhu sababuha taqaddumul wafat. Anan kenan sayyidina Abubakar ya tabbata mana baya tare da wanda ya ce dalilin da riwayoyi na suka zama kaɗan dan na mutu da farko. Ya ce a'a, ba gaskiya ba ne, tun da ransa. An zo an tambaye shi kan riwayoyin tafsiri, ce ban sani ba. Ku ji wannan. Bi annahu innama amsaka an ijabati as'ilati nas li ajal adami ahadati bil ilmi biha. Me yasa bai da riwayoyi da yawa? Yace saboda ban san su ba. Ƙararrai faɗi wannan. Mu kuma a gunmu wannan ya isa. Yu'allimu Allahu bi taqwa minan nasi man sha'a ta'limahu min duni qirdasi wala wudurin lada shaykhin yu'allimuhu wala munadaratun fi dayyin ibrasi. Allah yana ɗaga wanda ya ga dama ba da riwaya ba, ba da halartar gaban shehi da zai koyar da shi, ko yin bita a gaban a ci balbal.
Haka arifai suka ce. Taƙawa. Hanyoyin ɗaukaka suna da yawa, ba sai mun kurɗa mun shiga nan mu za mu yi wa Allah mu ce ga yadda za ka yi. Ba ta nan ya so ya ɗaukaka Sayyidina Abubakar ba, bai so ɗaukaka shi ta kan ilimi ba, ya ɗaukaka shi ta wasu fuskokin kuma sa'isa. Sayyidina Abubakar ya fita ya faɗa Aliyu abin da ya sa ban da riwayoyi da yawa ban san su ba, radiyallahu anhu. Ibn Kasir kansa ya kawo wannan hikayar, ya kawo watanta ma wadda ta ce ba kuwa a yau zan kawo muku, cewa ta Sayyidina Umaru ma an masa tambayar fakiyatan abba ɗin nan. Na san ta Sayyidina Abubakar da yawa kun santa. To shi ma sai Ibn Kasir, shi ma Sayyidina Umaru an tambaye shi wa fakiyatan wa abba. Ga lafazin Ibn Kasir zan kawo. Me Sayyidina Umaru ya ce? Ba ma Ibn Kasir ba, Ibn Sa'ad al-Kufi malamin Bukhari ya kawo hikayar a cikin Ɗabaqatul Kubra. Shi ma Ismaili ɗin ya kuma kawo ta, Alhafizul Ismaili a cikin Aljami'ul Mukharraj daga Anas ibn Malik anna Umara, cewa Sayyidina Umar qara'a wa fakihatan wa abba, ya karanta faɗin Allah wa fakihatan wa abba, fasa'ala rajulun, sai wani mutum ya tambaye shi, mal abbu wa abban nan, me abbu din? Faƙala Umar, Sayyidina Umar ya ce, nuhina an takallufi wa ta'ammuki, an hana mu dora kai rigima, an hana mu zurfafawa. Kenan shi ma na cewa ban sani ba. A waɗannan littafan duk sun kawo ta. Shi ma irin ta Sayyidina Abubakar ya tabbata dalilin rashin riwayoyi na rashin sani na. Wannan ba ta waya ba ce. Ba dalilin da za a yi wancan karfa-karfa kuma a can kuma a zuwa kirkiro wani dalili a ce sun rasu da wuri. A'a, da ransu sun yi bayani. Da haka falfaruqu huna qad khalafa huwa sani man za'ama anna qillatar riwayati anhu sababuha taqaddum wal wafatu. Sayyidina Umar al-Faruq radiyallahu anhu shi ma a nan ya kuɓuta, ya wanke kansa, ya saba da masu da'awar cewa mutuwa da wuri ita ta jawo bai da hadisai na tafsiri. Wa inna ma amsaka an zalika li ajali adami ta'ammuqihi fiha wa ma'rifatihi laha. Haka ya faɗa. Rashin ta'ammuki na a ciki shine dalilin da bazan ba ku amsa ko in muku fatawa ba. Wa ilaikum ba'd ash-shawahid ad-dallati ala zalika. Dan haka a nan nake cewa zan dan faɗaɗa nukudar game da Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar radiyallahu yana da ƙarin fahimta saɓanin mata Sayyidina Abubakar. A gurin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar abin da yake a littafai gashi. Riwaya ta ɗaya, Ibn Abdulbarri cikin Jami'u Bayanin Ilmi shafi na 90, Khatibul Bagdadi cikin Taqyidul Ilmi shafi na 49, daga Urwatu ibn Zubair anna Umar radiyallahu anhu qala, ya ce Sayyidina Umar ya ce, inni la ashubu kitaballahi bi shay'in abadan. Ni Umaru ba zan taɓa haɗa littafin Allah da wani abu ba har abada. To watakila a ce me yake nufi da wani abu, wani abun kenan, da wani abu ne ce ba zai haɗa littafin Allah da shi ba. To sai mu koma mu ji abin da Yahya ibn Abi Ja'ad ya ce, yana fito da ma'anar la ashubu kitaballahi bi shay'in abadan. Sai Yahya ibn Abi Ja'ad ya ce kataba Umaru ila al-amsar, sai na Umaru ya sa an rubuta doka zuwa dukkan garuruwan musulunci, man kana indahu shay'un ghayra al-qur'ani falyamhuhu, wanda duk yake da wani abu a rubuce ba alqur'ani ba ya wanki ya goge wannan abu. Wa annahu qala li Abi Huraira, kun ji na ɗaya, shay'un ghayra al-qur'ani shine la yana nufin la ashubu kitaballahi bi shay'in abadan, shine man kana indahu shay'un falyamhu, wanda duk yake da wani abu ya goge shi. To har yanzu shay'u ake cewa, wani zai ce to ai har yanzu ba a fito da hakikar me yake nufin a goge din ba, ce wasu maganganu ne ko su ilmai ne ko su surkulla ne ko wani sakandami ne ke magana, ba maganar tafsiri yake ba.
Ni gwana san in tabbata ma maganar tafsiri yake, saboda magana take a littafai, in ba haka take ba a gyara, in haka take mu batta yadda take, kan mai ƙarya. Sai ga riwaya ta zo daga Abu Huraira, ya ce Umar radiyallahu anhu ya ce min la tatrukanna alhadisa an rasulillah aw la ulhiqannaka bi ardi dausin, ko ka daina ba da hadisan nan da kake bayarwa na manzo Allah. Kun ga magana ta fito, shay'un din da hadisi ne. Aw la ulhiqannaka bi ardi dausin, ko in sa a mai da kai ƙasarku dausu, zan kore ka daga Madina in baka daina ba da hadisi ba. Kaga shehu ɗin nan yanzu ya fito. Sai ga wata riwayar, Abu Hurairah kana ya ƙulu, yana cewa hadha alladhi uhaddisukum an rasulillah, hadisan nan na annabi da nake gaya muku, law kana Umaru hayyan la auja'ani darban, da daren Umar ban isa ba, la auja'ani, da ya mun jina jina, darban da duka, da ya mun dukan tsiya. A Kitabul Ilmi hadisi na 1099 ya ce nazara Sufyan ibn Uyayna ila ashabil hadis, maneman ilimin hadisi sun zo gun Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, sai ya duba zuwa gare su, faqala, sai ce law adrakani wa iyyakum Umaru la auja'ana darban, da Umar ya tadda ni da ku mun zauna muna ruwaitar hadisan nan, da ya farfasa jikinmu da duka, in jiwa Sufyan ibn Uyayna a Kitabul Ilmi na Ibn Abdulbarr. Ya ce kana ya ƙulu, ya kasance hujjarsa shine sai na Umar ya kasance yana cewa inna hazal hadisa yasuddukum an dhikrillah wa anis sala fa hal antum muntahun. Wannan hadisin da kuke shagala da shi yana hana ku shagala da zikiri, yana hana ku shagala da sallah. Wai shin za ku daina faɗar hadisan nan ko ba za ku daina ba? Kun ga kenan magana Imam Suyuti tana buƙatar ya fito da cewa rashin faɗar sa hadisai, rasuwarsa da wuri, ba wannan ne a littattafai ba, ba wannan ba ne. Shi sai na Abubakar, sai na Umar yana da wata fikira, Allahu alamu me sirrin da yasa ya dogara da shi, ba ma ya goyon bayan yawaita faɗar hadisin annabi. Wannan shine a littattafai, inda matsala ba tawa bace, ga inda take. Dan na fi son a bar al'amura yadda suke a rubuce, ba yadda dan al-Imam Suyuti yana ya faɗi magana kawai da ka bayan a littafai ga abin da yake ciki. Da fata ana jina. Darimi annasibi, tare da girmansa a cikin malaman hadisi nasibi ne, don dinga faɗa saboda irin wannan hikimar faɗar kar ku je ku tadda ƙaya ku ɗauka. Ku sani Darimi muhaddisi ne babba, amma nasibi ne. A cikin Sunanu Darimi, babi mai suna Manhabal Futiya, a muƙaddimar Sunanu Darimi shafi na 51, wanda duk ya duba ko an samu bambancin ɗabi'i to ya duba babi mai suna Manhabal Futiya. A matsayin Darimi na kasancewarsa nasibi, ga riwayar da ya kawo da take tabbata magana can ta Zarkashi ba gaskiya ba ce. Anna Sabigan al-Iraqi lamma ja'a yas'alu anil mutashabihi ko mutashabihi fil Qur'ani, arsala ilaihi Umar wa adda lahu arajinan nakhlir raqba. Sabigul Iraqi wani kartakin mutafalsifi ne, falsafi ne mai haɗarin gaske, yana tambayoyi masu wuya, masu wuyar a amsa mai. Ba da wanda zaka gwada shi sai da Ibnul Kawwa'il Kufi. To sai aka zama shi Sabigun Iraqi aka jarrabe shi da Sayyidina Umar, Ibnul Kawwa'il Kufi aka jarrabe shi da Sayyidina Ali. Zan kuma kawo hikayar kowanne da mu'alajar nasa kartakin. Ga yadda aka ƙare tsakanin Sabigu da Sayyidina Umar a cikin Sunan Darimi. Sayyidina Umar aka ce mai fa yau Sabigu ya sauka